Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Barkanmu da sake kasancewa a cikin Mabuɗin Kunne akan sabon labarin da za mu fara muku. Wanda muke fatan insha Allahu zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku kamar yadda labaranmu suka saba. Ga masu hawan jini kuma sai ku shirya domin jininku kuwa zai sauka daidai misali. Sannan kuma ga waɗanda ba su da hawan jini sai su tanadi maganin ciwon ciki domin dai wannan labarin dai kamar labaran da muka kawo muku ne a baya mai suna Dan Ba Ƙara da kuma Indo Sarƙa, wanda na san sun yi muku maganin cututtuka da dama, sun sa kun kuma dara. To yanzu ma ga mu a cikin Mabuɗin Kunne na sabon labarin wannan dai marubuciya mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba. Hausawa suka ce ya ji hoho. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a Mabuɗin Kunne da cikin labarin nan wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Lokacin da buhun da Abba ya ɓace daga wajen ba su ajiye shi a ko'ina ba, sai akan tsohuwar rijiyar gidansu da ke ɗan lungun bayan banɗaki. Rijiyar ba su amfani da ita sai ajiye-ajiyen shirgi da suke yi a kai. Abba gaba ɗaya ɗaure yake kamar wanda aka yi mai ɗaurin huhun goro. Duk yadda ya so ya motsa jikinsa abin ya faskara, haka ya haƙura ya zuba sarautar Allah ido. Sai dai duk abin da su Umma suke yi a kan kunnensa duk yana ji. Daga ƙarshe ma da ya rasa madafa fashewa ya yi da kuka mai cin rai. Yana cikin wannan halin ne ya ji shigowar ɗan uwansa, amma ba damar magana, haka ne yasa ya ci gaba da kukan. Ga rana ta dalle a wajen da yake, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Umma tana son tambayar Alhaji Babba abin da Abba ya yi, sai dai kuma tana tsoron faɗansa, hakan ne yasa ta ja bakinta ta tsuke. Alhaji Babba yana daga wajen da yake gurin yana kallon saitin rijiyar, kamar an ce ya kai idonsa wajen, ya hango 'yan yatsun ƙafa na mutum sun leƙo ta cikin buhun, sai kuma bayan ƙeyar mutum. Abin da ya tsorata shi da ya ga kofata kofatan dokuna kusan guda 10 a gefen buhun, daga sama kuma babu sauran gaggar jikin dokunan. Murza idanuwansa ya ƙara yi na buɗe su, ya tozali da maguna na ɓullowa daga jikin bango. Cikinsa ne ya karta, tsoro ya kama shi. Cikin hikima ya kalli Umma ya ce, "Saratu, wace rijiyar kuma kuna gyaran kayan kanta kuwa?" Sai lokacin Umma ta lura da gurin kanta tsaye ta amsa, "Eh yaya, yanzu ma nake son rage kayan wajen." Ta ƙarasa maganar tana bin hanyar wajen. Umma na tunkarar wajen ya mai gari ya Umma na tunkarar wajen. Malam Babba ya ga magunan nan sun taso gadan-gadan za su afko kan shi. Alhaji Babba watsar da takalman sai da rediyon da ke hannunsa ya bi hanyar waje da gudun gaske kamar mai gudun fanfalaki. Cikin mamaki Ummi ta ba Alhaji Babba da kallo har ya kusa ficewa daga tsakar gidan, da sauri ta rufa mai baya tana tafiye tana kwala mai kira. "Yaya Babba, yaya Babba, lafiya me yake faruwa ne? Jama'a ku taimaka, me nake gani haka?" Umma haka ta ƙarasa har ƙofar gidan tana neman agaji. Alhaji Babba ko waiwaye baya yi, duk yadda mutane suka zo dakatar da shi sun kasa. Yana cikin gudu babbar rigarsa ta taɗe shi, bai yi aune ba ya gungura gefe ya faɗi rubda ciki. Mutane ne suka taru a kansa sai lokacin Umma ta ƙaraso. Amadu shi da Labaran sun zo wucewa suka ga taron mutane suna leƙawa suka hango mahaifinsu ne kwance sai mai da numfashi yake, abinka da jikin girma ga ƙiba ga kuma gudun da ya sha. Budawa suka yi suka shiga cikin tashin hankali suka fara yi wa mahaifinsu sannu.
Alhaji Babba ko amsa musu bai yi ba, ya fara yunƙurin tashi da ƙarfinsa. Umma da ke gefe ta ce, "Yaya Alhaji, ka bari ka huta, kar ka tashi jiri ya kwashe ka." Alhaji Babba ɗagowa ya watsa wa Umma mugun kallo, sannan ya sa hannu biyu ya hankaɗe hannun Amadu. Da yake sun san halin mahaifinsu, suka ɗauka ko wahala ce ta sa shi yin haka. Cikin halin ko in kula Labaran ya riƙo kafaɗar mahaifinsu ya ce, "Bi hankali Alhaji." Alhaji Babba kufle cewa Labaran, "Zan ci uwarka, sakan min hannu." Labaran cire hannunsa ya yi jiki a sanye ya koma gefe. Alhaji Babba miƙewa tsaye sai da ya ƙare wa mutanen wajen kallo, kawai suka ga ya ƙara bazama a guje. Da sauri suka rufa masa baya, cikin zafin nama suka rirriƙe shi, ai kuwa kamar jira yake ya fara zazzaga musu ruwan masifa. "Ku sake ni aljanu, kar su kama ni, duk wanda ya hana ni tafiya Allah ya isa, ku ƙyale ni, ni na ga abin da na gani." Wani daga cikin 'yan kallo ya ce, "Kai wannan tsohon fa da alama fa wannan tsohon yana cikin yanayi, ba kwa ganin sumbatun da yake yi?" Alhaji Babba na jin haka ya ce, "Ubanka ne yake cikin yanayi." Saurayin nan cikin tsiwa ya ce, "Tsoho ka iya tako fa, wallahi kar ka kai ni bango." Amadu na shirin yin magana suka ji wani yaro ya ce, "La, kun ga buhu yana tafiya." Gaba ɗaya hankulan mutanen gurin komawa ya yi inda yaron nan ya nuna musu. Ai kuwa take mutane suka hau zaro ido da mamaki, tsoro ne ya kama su lokacin da suka fuskanci tunkaro su buhun yake yi. Alhaji Babba na jin an ambaci buhu ya tuno da buhun da ya gani a kan rijiya. Ai kuwa da sauri ya zabura yana cewa, "Wallahi kowa ya ta kansa, wannan buhun na aljanu ne." Alhaji Babba na rufe baki gaba ɗaya mutanen wajen suka tarwatse, kowa ya ta kansa. Umma da bata yi nisa da gida ba da sauri ta juya gida tana ƙoƙarin rufo ƙofa. Maƙociyarsu Larai ta faɗo domin neman agaji. Da sauri Umma ta rufo ƙofa tana mai da ajiyar zuciya. Suna shiga ciki ta fara kwala Yusra kira domin ta shaida mata abin da yake faruwa. Ihun da Umma ta fara jiyowa daga can ɗakin Yusra ne yasa ta shiga da sauri don ganin me yake faruwa. Tana zuwa ƙofar ɗakin ta samu ƙofar a rufe, ta windo ta leƙa don ganin mai ya sami Yusra. Ga mamakin ta sai gani ta Yusra ita kaɗai take ihu tana tsalle tana cewa ta daina. Abinka da farar mace, jikin Yusra duk yayi jawur, da alama bulala take sha ta ko'ina, ga ƙofa ta ƙi buɗuwa. Lare na ganin haka cikinta ya ɗori ruwa, da gudu ta juya ta nufi ƙofa ta fice jikinta na rawa. Umma da take tambayar Yusra me yake damunta lura ta yi da alama Yusra bata ma san me Umman take faɗa ba saboda kururuwar neman agaji da take yi. Ganin tsayuwar ta fa ba shi zai fashe da ba ya sa Umma ta juya ta fita neman taimakon mutane. Abin da ya bata tsoro, unguwar tsit kake ji babu kowa, da alama wannan buhun ne ya razana su, kowa ya nemi maɓoya. Shawarar zuwa gidan mai unguwa ce ta faɗo mata, kai tsaye can ta wuce, tana zuwa ta samu dandazon mutane a wajen. Mai unguwa yana daga kan kujera yana sauraron abin da jama'arsa ke faɗa game da sabon labarin ta'ajjibin da ya sauka a unguwar. Umma na zuwa ta fashe da kuka tana sanar da shi halin da Yusra take ciki, sai da ya gama sauraron sa kaf sannan ya ce, "Jama'a assalamu alaikum, duk mun ji labaran hikayar da kuka zo mana da su masu kama da tatsuniya." Murmusawa ya sannan ya ci gaba da cewa, "Mun yi mamakin yadda ake nema a yi wasa da hankulanku a matsayinku na magidanta masu hankali. Wannan ba komai ba ne face rufa ido da kayan dabaru." Alhaji Babbawo shi ne ya rufe shi, amma sanin matsayin mai unguwa a wajensu ya sa ya kimtse fushinsa ya ce, "Ranka shi daɗe, a duba dai lamarin nan, ni fa na fi zargin lamarin nan na fusatattun aljanu ne, domin haka kawai ba za mu wayi gari da wannan lamarin ba sai dai idan tsokano su aka yi." Mai unguwa gyara zaman rawaninsa ya yi sannan ya yi murmushi ya ce, "Aljanu fa, aljani ya bayyana a unguwata, aljanun sun ci gidansu, ni za su gwada hatsibibanci? Kai Saminu, ina buhun aljanin yake, in wargaza aniyarsu." Kafin Saminu ya bada amsa, mai unguwa ya hango wani fuskar jaki a jikin wani mutum da ke cikin jama'a. Idanunsa guda huɗu, sai dai jikinsa irin na mutane ne, ƙafafuwansa kuma masu kofato. Da ƙarfi ya ji cikinsa ya karta masa, gabansa ya faɗi, take gumi ya fara keto masa.
Mai unguwa da sauri ya sauke kansa ƙasa, cikin sa'ar tsuma yake. Yana cikin wannan yanayin ya ji Saminu ya ce, "Allah ya taimake ka ya baka yawan rai, yanzu dai an ce buhun na ƙofar gidan Wali mai wanki." Mai unguwa tun da ya sunkuyar da kai ƙasa, tsoron ɗago kansa yake, yana gudun ya je ya kuma cin karo da mugun gambo. Ta gefen ido ya fara ɗagowa yana satar kallon gefe, da ya hango jakin nan na maganar Alhaji Babba ce ke katse shi ya ce, "Ranka shi daɗe, ni na ganin a sanya su Malam Liman cikin wannan lamarin, domin lamarin akwai rikitarwa, ina ganin kamar aikin shaidanu ne." Cikin sauri Saminu ya yi farat ya ce, "Hattara Alhaji Babba, ana nufin mai unguwa ya gaza kenan?" Mai unguwa shi kansa ya ji daɗin magana Alhaji Babba, amma idan ya yi na'am da ita kamar ya muzanta kan gaban al'umma ne, shi kuwa a duniya ya ƙi jinin wani ya gano lagonsa, gwara duk yadda zai ya ƙare ƙimarsa kar mutane su lura da tsoronsa ƙarara. Fuska a tsoke mai unguwa ya kalli Alhaji Babba ya ce, "Alhaji Babba, yaushe aka ga makwancin mu haka? Wato mu ba za mu iya aiwatar da komai ba sai su Malam Liman? Ashe kallon jahilai ake?" Maganar mai unguwa ce ta makale lokacin da ya kai idanunsa kan wannan jakin. Suka haɗa ido, ya ga jakin ya buɗe baki zai kai wa Alhaji Babba cizo. Da sauri mai unguwa ya zabura ya ce, "Alhaji Babba, ga su nan za su cinye ka." Ba Alhaji Babba kaɗai ba, hatta sauran mutane dube-dube suka shiga yi, amma ba su ga wani abu ba. Mai unguwa kunya ce ta kama shi ya koma ya zauna yana ɗauke kansa gefe. Alhaji Babba da har lokacin tsoro bai gama sakin shi ba, ya tsumu cikin firgici ya ce, "Shi ke da ni kam, tawa ta ƙare, abin ya zo kaina." Mai unguwa cikin borin kunya ya ce, "Me kake faɗa haka ne Alhaji Babba? Ni fa tsokanar ka nake yi." Shiru ne ya biyo baya sannan Saminu ya ce, "Allah ya taimake ka, ai sai mu ƙarasa wajen ko?" Mai unguwa amsawa ya a fili amma cikin zuciyarsa ban da lugude babu abin da take yi. Yana yunƙurin tashi Alhaji Babba ya ce, "Yanzu zuwa wajen za a yi ranka shi daɗe?" Mai unguwa ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, domin mu je mu gano wa idonmu." Alhaji Babba ya ce, "Jama'a ku gafarce ni amma wallahi babu inda za ni." A take wajen ya mutse da hayaniya. Ashe ba Alhaji Babba ne kaɗai baya son zuwa wajen ba, sai yanzu sauran suka bayyana. Wasu suna za su, wasu kuma suna cewa ba za su je ba. Suna cikin haka Munkaila ya ce, "Jama'a ku duba can, ga buhun da muke magana nan ya taho." Gaba ɗaya yankunan jama'ar wajen ya tattara ya koma wajen da buhun yake tahowa. Alhaji Babba shi da mai unguwa lokaci ɗaya suka zabura za su tashi. Rawanin mai unguwa tuni ya faɗi a gefe. Malam Liman kuwa da ke gefe, murmushin takaici ya yi. Sannan ya ce, "Haba mai unguwa, ya kuke nema ku manta da Ubangiji a cikin lamarinku, ku samu nutsuwa mana." Mai unguwa da ya dawo ƙasa kusa da Malam Liman ya ce, "Malam Liman, Allah muka sa a gaba, amma dubi wannan lamarin." Saminu da ke gefe ya ce, "Kai Lawali, miƙo min rawanin ranka shi daɗe." Ana shirin ɗauko rawanin mai unguwa suka ga ya tashi sama ya haɗe ya haye bishiyar tsamiyar da ke gefensu. Take mai unguwa ya hau tsuma yana faɗin, "Ka gani ko? Wallahi tun da suka ɗauki rawanina, ni ma suna iya yin sama da ni, jama'a ku taimaka min." Wurin gaba ɗaya ya tsit, su Umma sai muzurai suke saboda tashin hankali. Malam Liman ne ya ce, "Cikin ƙudurar Ubangiji babu abin da zai same ka, ka sa Allah a ranka." Mai unguwa na shirin magana suka ga buhun nan ya ƙaraso wajen su ya tsaya, tsakaninsu da shi bai fita ko biyu ba. A take mutanen wajen suka fara matsawa suna nanikewa Malam Liman. Buhun bai jima da zuwa wajen ba gaba ɗaya suka fara ganin ana yin sama da hulunan mutanen da ke wajen. Tsoro ne ya fara kama su da tashin hankali, kowane tsoronsa tunda an ɗauke hularsa kar a fara ɗaukan su ana ɗora a kan bishiya. Mutanen da aka barwa huluna a kansu ba su ba mutum bakwai ba, daga Malam Liman sai wasu mutum shida. Alhaji babban hularsa na yin sama ya janyo babbar rigar Malam Liman yana tura kansa a ciki. Daga cikin buhun kafar mutum suka gani ta leko, take wata iska mai kama da guguwa ta fara tashi a wajen. Shi kuwa Malam Liman duk yadda ya so ya gimtse dariyarsa abin ya ci tura har sai da ya murmusa. Wannan guguwar ba ƙaramin tsoro ta ba su ba.
Gaba ɗaya sun rirriƙe junansu gudun kar iska ta tashi sama da su. Matan da suke wajen gaba ɗaya suka rirriƙe junansu sun cinkushe waje ɗaya, tazararsu da mazan babu yawa sosai. Malam Liman zuba sarautar Allah ido ya cikin zuciyarsa yake ayyana tabbas wannan ba komai ba ne illa shaiɗancin aljanu. Abu kamar wasa mai unguwa na takura a jikin liman ya ji alamun kamar yana barin ƙasa. Jin ya fara tashi sama ya sa shi fasa ihu cikin tashin hankali, gefe da gefensa ya fara kalla domin ya ga yanda wanda zai janyo su tafi tare. Jama'ar wajen suna ganin haka su kuma suka kwantar da kansu, wasu daga cikinsu har da rubda ciki. Allah ne ya ba mai unguwa sa'a, sharab ya janyo babbar rigar Alhaji Babba. Aiko yana jin an fara cin rigarsa, Alhaji Babba ya fara cewa, "Ka dubi girman Allah ka sake ni, kar ka ja ni mu tafi tare da sauran lokaci na, wa'adina bai cika ba. Wayo Malam Liman, ku tausaya min, ku taimake ni." Malam Liman bai yi wata wata bai fara karanto Ayatul Kursi yana tofa musu. Kamar waɗanda aka saki ji kake gijijijib. Alhaji Babba ya faɗo ƙasa cikin jin zafin faɗuwar ya ce, "Wash Allah na." Bai gama wucewa ba sai ga mai unguwa ya faɗo kansa yib. Wani ubanni shi ya saki, daga nan ba su ƙara jin maganar Alhaji Babba ba, sai mai unguwa yana jin ya faɗo ya zabura ya dafe bayan Malam Liman. Jerin nan za mu dakata a cikin wannan sabon labari da za mu fara kawo muku, wanda muka kawo muku mabuɗin kunne daga cikin labarin mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba. Da fatan kun nishaɗantu daga wani yanki na cikin wannan labarin domin jin asalinsa da kuma yadda ya samo asali da tushen labarin. Sai ku biyo mu sau da ƙafa bayan mun gama kawo muku Indo Sarka. Za mu ci gaba da kawo muku shi insha Allah. Menene ra'ayinku akan wannan littafi? Sannan kuma yana ƙunshe da abubuwan tsoro. Don haka menene ra'ayinku? Mu kawo muku shi ko kuma mu dakata da shi a gefe? Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta, waɗanda ba su danna mana subscribe ba sai su yi gaggawar danna mana domin kada wannan labari ya yanke musu. Mun gode. Bisalam, kwana lafiya.